Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci. Basirat, na ba ta amsa kai tsaye, nan jakadiya ta fita, ni kuma na samu wuri ƙasan lallausan kafet na yi zaune a bisa umarnin Gimbiyar. Kan kujera ta zauna tana sakin murmushi wanda na lura ɗabi'ar ta ce. Idona na saka cikin nata ba tare da tsoro ko shakka ba, sannan ba kuma don niyyar cutar da ita ba. A'a, sai don ina son ƙwamushe kuɗin sirrin rayuwarta. Ita ce ta yi saurin kawar da kanta gefe kafin ta ƙwala kiran sunan Hawa. Aka amsa daga can cikin wani ɗaki kafin wata kyakkyawar budurwa ta fito. "Gani mama, ki kawo wa baƙuwa abin motsa baki." Kai ta jinjina cike da ladabi tare da nufar wani wurin da nake zaton kicin ce. Ba a ɗau lokaci ba kuwa ta fito ɗauke da tire ta ajiye shi a gabana tana mai ce min, "Sannu da zuwa." "Yauwa, na gode," na faɗa tare da ɗaukar apple na soma ci ina tunanin abubuwan da ke ƙunshe a cikin wannan masarautar. Na yi nisa sosai a tunanin nan kafin muryarta ta katse min shi. "Faɗa min, wace ce ke?" Da sauri na ɗago muka haɗa ido da ita. Tabbas sai yanzu na fahimci ma tana da wata baiwar ita ma, kusan dai kamar ta Amma Habiba, sai dai fawarta na da rauni sosai. Na saki murmushi na ce, "Basirat ce ni, kar ki raina min hankali, kin san sarai abin da nake nufi. Ban tambaye ki sunanki ba," Gimbiyar ta faɗa wannan karan ranta a ɗan ɓace kuma yanayin fuskar ta ya canza. "A yi haƙuri mama, kin fi kyau in kina murmushi. Sairat bata zo nan don cutar da ke ba, hasali ma zuwa na a masarautar tamkar zuwan ƙarshen damuwar ki ce, ya ke uwar 'yan mata," na faɗa cike da ladabi ina kallon ta. Ta ja wata ajiyar zuciya ta ce, "Amma menene asalin abin da ya shigo da ke nan?" Ban ɓoye mata ba, na bata labarin har abin da bata tambaye ni ba, wato zancen rijiyar mayu da kuma yadda na kawo ƙarshen su. A ƙarshe kuma na ɗora da cewa ina da yaƙinin kawo ƙarshen duk wani ko wata da suka laƙanci maita da wasu tsibbu. Murmushi kan fuskarta ta zo ta zauna kusa da ni. A tare muka ci abin da Hawa ta kawo, muna ta yin hira kamar wasu sa'annin juna. Sarki ne ya shigo tare da ahalin gidanmu. Da sauri na je na rungume mama sannan Ammi Habiba, ina jin wani sanyi na ratsa ni. "Ina Yaya Khalid?" na tambaya. "Yana gida shi da Yaya Ɗayyabu suna duba wasu takardu," Ammi Habiba ta bani amsa murya ƙasa-ƙasa. Na ce, "Ita ma tana da baiwa." "Eh, na gani." Sarki ya ce, "Ku zauna don Allah, yana zuwa," sai ya fita. "Mama, ki zauna," na faɗa ganin ta yi tsaye kamar haure. Sai kallon Gimbiya da take yi. Zaman ta yi amma ta kasa haƙura ta ce, "Ni kam kamar na san ki, Mama Safinatu ta faɗa. Gimbiya ta murmusa ta ce, "To ƙila." Mama Safinatu ta yi shiru na wani lokaci kafin ta miƙe tsaye ta ce, "I, tabbas ke ce Salmu ba ƙawar Gwaggo Hajara?" A tare muka haɗa baki ni da Amma Habiba wurin cewa, "Ƙawar Hajara." Gimbiya ta yi saurin cewa, "Don Allah duk ku kwantar da hankalinku, duk da tana ƙawata amma halinmu ya sha bamban da na juna. Tabbas na san Hajara ta ci amanar mahaifiyarki tunda ta auri Ɗayyabu. Ni ma tun lokacin da yanke alaƙata da ita, musamman da na gano cewa ita ce ta yi silar mutuwar uwar ɗakinta. Kenan ita ta kashe Granny?" na furta ina mai fiddo ido waje. Mama Safinatu ta soma yin kuka wiwi tana jin tamkar a yanzu ne mamma ta rasu. Ita kuwa Gimbiya haƙuri kawai take bayarwa haɗi da zagin Hajara. Cikin takaicin ƙin kashe Hajara da ban yi ba tun ranar nan na ce, "Kin san ƙauyen su?" "Eh, na sani sosai ma, ai ba ta ɓoye min komai, musamman da ta fahimci ina da baiwa kuma ta ga ban taɓa yunƙurin hana ta yin duk abin da take so ba. Ni kuma rashin sanin yadda zan hana ta ɗin ne ban sani ba." Ammi Habiba ta ce, "Duk in kina neman muguwa wacce babu ɗigon imani a zuciyarta, to bayan Hajara take. Ban taɓa ganin mai kalar muguntarta ba. Ki kashe matar gida, ki auri mijinta, sannan ki koma ga 'yarta. Tsabar mugunta fa." Ranar da aka haifi Bashir ta so cinye shi, Allah ya yi sa'a Basira na da baiwa ta tarwatsa plan ɗinta. Gimbiya ta yi murmushi da ya fi kuka ciwo ta ce, "Hajara fa tun tana jinjira ta ci gadon maita gun mahaifiyarta, kuma kusan duk 'yan gidansu mayu ne. Maitar tsafi ce suke mai wuyar karyawa, suna da fawa sosai ta yadda ko kama su aka yi zai yi wuya su miƙa wuya, ko sun nuna sun yi nadama to ta Munafurci ce. Yanzu duk ba wannan ba, ina ita Hajarar take? Ammi Habiba ce ta bata dukkan labarin abin da ya faru, sannan ta ɗora, yanzu ba mu san inda za mu same ta ba. Na yi saurin katse ta, to me za ta yi mana Ammi? Da akwai abubuwan da dole ita ce za ta warware su. Ta bani amsa kai tsaye. Kamar me fa? Da ido kawai ta yi min magana kan ba ta son surutu da yawan tambayoyi. Kawai sai na ja bakina na yi shiru. Sarki mai martaba ne ya shigo, hannunsa riƙe da wani ɗan ƙaramin akwati. Duk muka gaishe shi tare da ƙara nutsuwa muna sauraron abin da zai ce. Na gode sosai matuƙa da wannan karamci naku, ga kyauta zan bayar ga princess. Sai ya miƙo min ɗan ƙaramin akwatin yana murmushi. Na duƙa na karɓa cike da girmamawa tare da yi masa godiya. Ina jin daɗi har ƙasan raina duk da ban buɗa na ga ko menene a ciki ba. Zan sa a mayar da ku gida, sannan don Allah in shi Ɗayyabin ya dawo ku shaida masa ina son ganin sa a fada. In kuma bai iya zuwa ni zan je na same shi. Ga lambar wayata, duk yadda ake ciki sai a sanar da ni. Ya miƙa wa Ammi Habiba wani ƙyalle mai ɗauke da lambarsa. Muke da godiya mai girma mai martaba, in sha Allahu kuma da kaina zan yi masa bayani, cewar Ammi Habiba. Kafin duk mu miƙe, Gimbiya ta dube ni tana murmushi ta ce, fatan dai Basirat za ta rinƙa kawo min ziyara. Na gyaɗa mata kai ina mai mayar mata da martanin murmushin. Har bakin mota ta yi mana rakiya. A nan gidanmu aka sauke mu. Muna shiga na dubi Khalid da ke tsaye yana ɗorawa wata tsuntsuwa abinci a baki. Da sauri na isa gare shi ina mai cewa, dubi kyautar da sarki ya bani. Kanzil bai ce min ba in ban da duba na da yi da ido. Jikina ne duk yayi sanyi. Na ce, ka yi haƙuri, matsa ki bani waje don Allah, kin tare min iska. Ya furta a zafafe. A shagwaɓe na ce, please yaya Khalid. Wata uwar tsawa ya yi min wacce ta riƙar da shi ya dawo min Khalid ɗin da na sani wanda nake mugun tsoro. Babu shiri na bar wurin, idona na zubar da ƙwalla. Ina shiga ɗaki, toilet na shiga na soma yin wanka. Bayan na fito na buɗe akwatin. Wata 'yar ƙaramar sarƙa ce ta gold, an yi mata zanen kifi a tsakiya. Cike da jin daɗi na saka ta a wuyana kafin na je na tsaya gaban madubi. Sai dai fa sam ya ƙi nuna min ko da a kai fata ce ballantana fuskata. Haka kawai na je na cire sarƙar, na ƙara zuwa na yi tsaye gaban madubin. Wannan karan ras na fito abina. Na saki murmushi ina tuna mafarkin da na yi a kan Bafulatana mai kawo min ziyara, don tuni ta yi min bayani akan sarƙar wuyan. Ɗauko ta na yi na mayar. Don shirme na tsaya a gaban madubi duk da ina da yaƙinin ba zai taɓa nuna ni ɗin ba. Na zama katangar ƙarfe, inuwa gun maƙiya, ciwon idon mugaye. Na soma yi wa kaina kirari ina jin wata fawa na ratsa ni. Tsakar gida na fito ina kallon Khalid wanda har yanzu sai faman ciyar da tsuntsuwar nan yake. Na ɗan yi murmushi tare da nufarsa. Me sunanka? Na tambayi tsuntsuwar. Khalid ya harare ni ya ce, wa ya faɗa miki aku ne ballantana ya yi magana? Yana magana mana. Daga wata masarauta kake? Wani saƙo ka zo isarwa? Na yi tambayoyin ina shafar kan tsuntsuwar wacce ban sani ba ko Khalid ya lura har da wani tambari a wuyanta. Fur ya cilla tsuntsuwar sama, ta kuwa tashi da gudunta ta soma shawagi a sararin samaniyar gidanmu kafin ta ɓace wa ganinmu. Na ja ajiyar zuciya na ce, yaya Khalid, ko ka san wannan tsuntsuwar ba normal ce? Ga shi dai shi ba namiji ba, shi ba mace ba, kuma yana jin magana fa, da alamu aiko shi aka yi. Tsaye yana kallo na kamar ya ga mahaukaciya. Ya dai? Na faɗa. To Allah kyauta, da dukkan alamu ke taki baiwar da taɓin hankali ta zo. Dariya na soma yi har da riƙe ciki. Kawai sai yaya Khalid ya soma yi min karatu kamar wata mai jinnu har da riƙe kaina. Shatin yatsunsa ne na ji sun ɗauki zafi kamar wuta suna ƙona ni. Na yi ƙoƙarin janye hannun amma ya ƙi bari. Kawai sai na zube kan gwiwoyina ina hawaye. Shi kuwa ya ƙara ƙaimi wurin karatun. A haka Daddy ya zo ya tarar da mu. Da ya tambayi ba'asi Khalid ya ce iskokanta ne suka motsa. To taimaka mata ta je can ciki. Kamar wata 'yarsa haka ya ɗauke ni ya kai ni tsakiyar falo ya kwantar. Nan suka shiga tambayar lafiya, shi kuma yana ba su amsa kan jinni ne suka motsa min. Daga inda nake kwance na ga an buɗe labule, hasken rana ya shigo amma babu kowa. Tsudum na ganta a tsaye gabana, fuskar ta kicin kicin. Kai na sake ganin ki da yaron can, ki nisa da shi, taurarin ki da nasa sam ba su zamo ɗaya ba. Bafulatana ta faɗa tana mai nuna min Khalid wanda ke zaune can gefe suna hira, amma duk rabin hankalinsa na kaina. Da farko na yi tunanin ko shi ma yana ganin Bafulatanar, amma ganin sam bai kallon inda take sai na fahimci iya ni ɗaya kawai ke Ganinta. Tana barin wurin ya zo yana tambaya ta, "Kin tashi?" Kai kawai na jinjina masa, bai ƙara cewa komai ba, sai wani tsire ni da ido yana kallo. Hakan kuma ba ƙaramin ƙara gudun bugun zuciyata yayi ba. Ina son Yaya Khalid sosai. Na lumshe ido kawai ina jin marata na murɗa min. Tun tana yi a hankali har abin ya ƙara ƙaimi. Ban san lokacin da hawaye suka zubo min ba. Hannunsa na ji kan kumcina yana goge su haɗi da tambaya ta me nake ji. Ban iya yin magana, da hannuna na masa nuni da cikina. Sai ya miƙe tsam ya je ya ɗauko kofi da ruwa ya yi addu'o'i sosai kafin cikin bayar da umarni ya ce, "Tashi ki sha." Ban iyawa wallahi, na ba su amsa. Kusa da kaina ya zo ya tallabo ni ya soma bani ruwan na sha. Kamar minti 2 na ji abin ya lafa, sai kuma wani sabon al'amari da nake ji. Da sauri na miƙe tsaye, nan ido na yayi tozali da jinin da ya ɓata kujerar da na kwanta. Hankalin kowa sai ya dawo kaina da na yi ihu, yayin da shi kuma Khalid ya yi saurin ficewa. Ammi Habiba ce ta kai ni toilet ta kimtsa ni tare da yi min bayani dalla-dalla kan alamomin girma ne suka zo min. Ko da na fito kuma hatta kujerar an gyara. Wata azababbiyar kunya ce nake ji. Ban jinkirta shiga kicin ba wurin Anti Murjanatu ta zuba min na ci na ƙoshi na sha ruwa. Ina fitowa na ga Yaya Khalid, sai wata irin kunyarsa ta kama ni. Na sunkuyar da kai ƙasa ina jin lokacin da ya saki murmushi mai sauti kafin ya yi wani furuci da ya sa na yi saurin ɗago kai. "Ammi kika ce sai in ta girma za a bani aurenta?" Shine abin da ya faɗa, kai kunya bai ji. Na dube ta ina jiran amsar da za ta basa. "Khalid, dukkan ku fa karatu kuke, ko ka manta? Ita Sairat kaga ajinta na ƙarshe take, za ta zana jarrabawa. Kai kuma da saura sosai kafin ka gama naka karatun." "Ammi, ɗazu takardun da kika ga ina gyara ba na komai ba ne sai na shiga aikin soja. Kin ga maganar aiki na magance ta. Ita kuma Sairat sai ta ci gaba da karatunta, ba wata matsala ba ce." Wa zai bari ka tafi aikin soja? Ni Allah tsare ni. Dan Allah Ammi, kar mu yi haka da ke. A ko da yaushe ke ce kike faɗa min farin cikin ki shine nawa, kuma duk abin da nake so kina son sa. To na ji, ka bari har Yaya Ɗayyabu ya zo sai na ji yadda za a yi. Har da maganar auren? Khalid ya yi saurin tambaya. Ammi ta ɗan haɗe rai ta ce, "Shekarun ku nawa wai kake ta sauri haka?" 22 ne fa. Ya shagwaɓe fuska ya ce, "To ai auren wuri ya fi kan sai mutum ya tsufa." Da sauri na yi ƙasa na ɓuya bayan kujera ganin yana satar kallo na. Saitin zuciyata na dafe ina jin tana buga min fat fat. Ba komai nake tunawa ba sai rayuwar cikin auren, dan ƙarancin shekaruna ba su hana ni sanin komai ba. Duk hirar da suke yi ina jin su, har mamaki Khalid ke bani ta yadda bai jin kunyar mahaifiyarsa. Ina nan zaune Bashir ya shigo gidan. Tun zuwa na dama ban gansa ba. Kusa da ni ya zo ya zauna yana nuna min wani abin harbi da ya yi. Na saki murmushi na amsa tare da jan kaushu ɗin na ce, "Ashe za mu ci tsuntsaye. Ai dai ka iya harbin ko?" Ya jinjina kai alamun idan ba kullum yake magana ba. Wanka ma sai mama ta yi da gaske yake. Tamkar wani ruwa biyu haka yake yin shirme. Wannan wurin biye masa na yi wurin taya shi shirman, sai na ga hakan ya wanzar masa da farin ciki. Kiran sallah ya sa duk kowa ya watse ya bar ni. Hatta Bashir sai da ya tafi shi da Khalid. Ina zaune ina tunani na hango wani ƙaton gidan gizo-gizo a tsakiyarsa. Wani ƙaton ido ne fari ƙal da shi kamar na macen kifin ruwa. Da sauri na tashi ina shirin kai hannu na ɓata saƙar. Khalid taraf da shi na kalle shi, sai ya min wata muguwar harara ya ce, "Hannunki zaki sa a maimakon ki ɗauko ice ko tsintsiya?" Na ja numfashi ina duba saƙar, sam idon da na hango ya ɓata, sai na ɗauko tsintsiya na cire shi. Bayan nan kallo muka sa a TV muna kallon wani shirin Indiya Hausa. Da an zo inda suke kisan sai Khalid ya ɗauki remote ya yi tariya, ni kuma haushin haka nake ji har na kasa haƙura na ce, "Yayi Khalid, mu dai dan Allah ka bar." Saurin magana ce ta laƙe min a maƙoshi sakamakon shegen kallon nan da ya yi min. Da sauri na tashi na koma can uwar ɗaka ina jin haushi. Bacci na na sha, ban san lokacin da suka tafi gidansu ba. Bayan na tashi na yi wanka na canza ƙunzuguna, sannan na fito na ci wani abincin tare da kama musu aikin gida. Bayan sallar magariba muna zaune aka kira mama wai Yaya Khalid babu lafiya, suna asibiti. Sai da Daɗi ya zo sannan muka wuce can inda aka kwantar da shi. Muna shiga idonsa ƙur a kaina har sai da na tsargu. Duk kowa yi masa ya jiki banda ni da na sunne kai ina jin Ammi Habiba na yi wa Daɗi bayanin cewa wai ciwon cikin sa ne ya motsa, shi kuma Daɗin ya soma yi.
Yi masa nasiha mai kamar faɗa. Ban fahimci komai ba, abinda na riƙe kawai an ce ya daina tunanin duk abin da zai motsa ciwon. Likita ya shigo yana mai cewa zan yi ma allura a cinya tunda ƙarin ruwan ya ida. Nan na ga fa ikon Allah, kamar wani ƙaramin yaro haka yaya Khalid suka fara kokawa, sai da Daddy ya riƙe shi aka yi masa allurar. Me zan yi in ban da dariya? Ai kuwa na shiga ƙyaƙyatawa yana kallon sa. Yau dai duk hararar da ya yi min ban ji wani tsoron sa ba. Mun ɗan jima kafin mu koma gida. A daren sam kasa baccin kirki na yi, ina tunanin abin da ke damunsa, ga kuma tunanin makaranta da za mu koma gobe. Washe gari tun safe mama ta ɗumama min ruwa tare da cewa na yi wanka da su. Bayan na gama ne na fito, ta miƙa min pants Always da wasu sabbin pants da kuma uniform ɗin makaranta. Cike da kunya na shirya a gabanta, ita kuma ta soma yi min nasiha irin wata iyaye kan yi wa 'ya'yansu in sun fara jinin al'ada. Abinci na ci, na karɓi kuɗi da zan sayi wani abu kafin na fita zuwa makaranta. Babu wani nisa, nan bayan gidanmu ne. A ƙafa na je, cak na yi tsaye ina kallon yadda ɗalibai suka yi dandazo a wurin wata mai sayar da dambu, wanda wani bala'in sauri na je na fisge ledar dambun hannun Ubaida ina mai cewa kar ki ci don Allah. Ta waro ido tare da rungume ni tana cewa Basirat Bashir, tun ɗazu nake baza ido ko Allah ya sa na ganki, amma shiru, yau na riga ki zuwa, kin ga yunwa nake ji wallahi. Ta ƙarashe maganar tana mai son karɓar dambun. Na ce a'a, ba za ki ci ba, to bari na siyi wani. Na dakatar da ita na ce ke, dambun nan fa duk guba ce cikinsa. Ta dafe ƙirji ta ce guba? Da sauri na ja ta can bayan aji ina rage murya na ce ke, ba fa fasan ba, a'a, gubar tsafi. Kin san wasu 'yan kasuwa don su samu customers suna yin abubuwan da basu dace ba. Wata irin dariya Ubaida ta yi kafin ta ce yo kowa ma ai yana neman sa'a, baki ga ko ɗalibai in za a yi jarrabawa ba suna kai burinsu wurin malamai. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.